Musamman a wannan tafiya ta wannan ƙungiya da suka kafa, kusa wanda na san mutane masu kallo da sauraro za su ƙara so su ji, don an yi ta yaɗawa lokaci bayan lokaci, amma tun da yanzu wasu ba mamaki ta wannan fannin mu ne za su ga wannan shugabanci na wannan ƙungiya, za su ji bisa doron waɗannan manufofi ne aka gina wannan tafiya ta wannan ƙungiya ta Arewa Cohesion.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A farko dai suna na Dr. Abdullahi Idris. Ni ne Director General na wannan ƙungiya ta Arewa Cohesion. Ƙungiyar Arewa Cohesion ƙungiya ce da muka kafa ta domin rajin kare muradan Arewa.
Alhamdulillah.
Kamar dai yadda muka sani, Arewa muna da ƙalubale kala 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 kala. Daga abin da ya shafi tsaro, da abin da ya shafi rashin haɗin kan al'umma, abin da ya shafi talauci da fatara, abin da ya shafi ci da baya wajen harkar ilimi da harkar lafiya da rashin sana'a ga matasanmu da matanmu, ga su nan dai matsalolin kala-kala. To kuma idan ka duba za ka ga a kullum wato mun fi auki wajen nuna yatsa ga wani, ba ma nuna yatsan nan akan kanmu. Eh, mun san gwamnati tana da haƙƙi, to amma mu ma a matsayinmu na 'yan ƙasa mu ma muna da haƙƙi. A matsayinmu na 'yan arewa mu ma muna da haƙƙi.
Haƙƙi kamar ya?
Haƙƙi akan na farko dai, matsalolin nan duk da muke da suke addaban mu a arewa, ma ce mu a matsayinmu na 'yan arewa ba hannunmu a ciki? Laifin gwamnati ne ita kaɗai? Misali, yanzu idan ka duba al'amuran na rashin tsaro, ka ce Boko Haram, ka ce irin wayannan 'yan bindiga na daji da irin lalacewa al'umma, yanzu ma yi adalci idan muka ce waɗansu ne daga waje suka kawo mana su, mu ba hannun a ciki?
Subhanallah.
Kaga in ma akwai hannun na wajen, to amma ai akwai hannun mu ba. Dan idan ka duba masu aikata wa'annan laifuka, akasari ba 'yan arewa ba ne? Ai mu ne dai. Mu a wannan tafiya kullum muna faɗin cewa matsalar arewa na arewa, ko maganin matsalar arewan nan yana dai arewa.
La haula wala
Kuma ɗan arewa fa shine matsalar arewa, ba wanne yake wajen arewa ba. Saboda haka wannan a tattaunawa mu zan iya fashin baki a kai ana buƙata. Amma dai makasudin kafa wannan ƙungiya shine wato mu tsaya muna ta tattaunawa akan matsalolin nan, ai arewa akwai matsala kaza, ai arewa akwai matsala kaza, da kuma nuna yatsan nan, ai mu matsalar mu wani, matsalar mu wance, ko mu ce matsalar mu gwamnati, ko mu ce matsalar mu yan kudu, ko mu ce to duka wannan mun yi, mun yi, mun yi, mun yi. Sai muka ce to ya kamata mu koma riƙa yi wato kamar abin da Bature kira action. To mu me za mu yi a matsayin mu na 'yan arewa muga cewar mun dan ba da tamu gudunmawa ko yaya take, wato wajen magance abubuwan nan? To shi zama kafa wannan ƙungiya. Ko muna da manufofi. Manufofin na farko shine haɗa kawunan mutanen arewa, saboda in ka lura arewa wani yanki ne da Allah ya albarkace mu da arziki kala-kala. Ɗaya daga cikin arzikin da Allah ya ba mu a arewa shine arzikin jama'a. Ba arzikin kuma da ya kai na jama'a. Mu muka fi kowa, kusan kashi 70% na mutanen Najeriya 'yan arewa ne. Duk da yana waɗansu za su yi ƙoƙarin su nuna a'a, su ma tare suke da mu kashi 50 kashi 50, ƙarya ne. Ko gobe aka zo aka ƙi lissafin alƙalumman jama'a, sai ka ga cewar in dai za a yi na gaskiya, sai ka ga cewar arewa ta kusa ma kaiwa kashi 80% na mutanen Najeriya. Wannan kenan. To amma kuma mutanen nan, a bisa ga hikimar Ubangiji, sai bai yi mu iri ɗaya ba, sai ya yi mu kala-kala, nau'i-nau'i. Ya yi mu musulmi, ya yi mu kirista, ya yi mu yarurruka. Yanzu a arewa idan ka ce za ka bambanci yare kala-kala kala sun fi 400. Ga mu da jinsi kala-kala. To kuma idan ka duba shugabanninmu na farko, waɗanda a kullum har yau Duk da Allah ya ɗauki rayuwarsu wajen shekara 60, amma a kullum su dai ake nunawa idan ana son a nuna yaushe ne al'amura suka yi kyau. Sai ka ji an ce lokacin su Sardauna, lokacin su Tafawa Balewa. To idan ka duba wato nasarorin da suka samu a wannan lokacin, ginshiƙinsu shine ƙoƙarin da suke nasa haɗa kan mutanen arewa. Sai ka ga a lokacinsu ba a tunanin kai musulmi ne, kai kirista ne, kai bahaushe, ba fulatani, kai katab ne, kai kare, duk wani yare, in dai kai ɗan arewa ne, arewan nan ake kallo. Ko bayarban Kogi ne kai ka ba, duk da Bayarabe ne kai, amma dai kai ɗan arewa ne. To sun ƙoƙari sun haɗa kan jama'ar arewa a aikace. In ka lura, Sardauna ai duka mutane ne kala kala suka zagaye da shi, kuma kowa ana ba shi haƙƙin shi daidai gwargwado. To shi yasa suka samu wannan nasarorin. To mu yanzu abin da isa irin wannan nasarorin muka kasa samun su, saboda yanzu maƙiyanmu ne ko kuma mu ne sun ƙoƙari an shiga tsakaninmu an tarwatsa mu, babu wannan haɗin kan. Kuma musulmi yana ƙyamar kirista, kirista na hararen musulmi, wannan yare yana nuna shi yafi wancan, wannan kaza kaza. To a irin wannan yanayi na rarrabuwar kawuna, babu yadda za ka samu ta wato muhimmin nasara, saboda zai kasance wannan na tufka ne, wannan na warwarewa.
La hawla wala quwwata.
To in ko wannan na tufka, wannan na warwarewa, kaga ba za a samu cimma nasara ba. To shi yasa wato daga cikin manufanmu ta farko a wannan ƙungiya shine ta yaya za mu bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun wayar da kan al'umma arewa su san cewar wannan rabe-raben da ake ta yi ba shi da wani amfani a gare mu. In ko da yana da amfanin, ai da an gani. Yau shekara nawa muna yi? Yanzu misali za ka ji an ce ana ta kashe-kashe da tarzoma ta addini. Ɗauki waɗansu jihohinmu, kamar mu ce kamar jihar Plateau ko jihar Taraba ko ma nan jihar Kaduna da waɗansu jihohi, an daɗe ana yin rigingimu, ko kaji an ce na ƙabilanci ne, ko kaji an ce na addini ne. To tun shekarun nan da aka yi ana, waye kori wani daga ciki? Waye hana wani zama?
Babu.
A ce a'a, saboda muna rigima ni na kori wanda ba na so.
Babu.
Yadda Allah ya halicce mu a nan ɗin, haka ya so ya gan mu, kuma haka ya so wato mu rayu a haka ɗin. Kuma arewa ne za ka samu a waɗansu yankunan a gida ɗaya, daga ciki ɗaya ma akwai musulmi, akwai kirista. Ka gani ko? Kuma wannan yanayi ne na Ubangiji, haka Allah ya so ya gamu. To saboda haka me zai sanya, me zai hana mu haɗa kawunan mu a matsayin mu na yan arewa? Duk addinin da kake abin nan, ka je kai addinin ka, ba zai hana ɗaya ne addinin shi ba. Duk ƙabilar ka je ka yi, amma dai mu haɗu a matsayin mu na yan arewa, wanda wato kamar mu ce destiny namu, duk waɗansu al'amari namu ɗaya ne. Abin da ya shafi wannan ya shafi wannan. Tare muke kwana, tare muke tashi, kasuwa ɗaya muke zuwa, mu'amalan mu ɗaya. Ai zai fi daɗi. Kai kanka za ka fi jin daɗi ka tashi baka tunanin da maƙocinka ba addinin kuɗi ba kana tunanin wata barazana, ko dan ba yaren kuɗi ba kana tunanin wata barazana ta tare da shi. Ai zai ma fi daɗi, zai fi kwanciyar hankali. To kaga manufa ta farko kenan. Manufa ta biyu shine wato mu sa ido ga shugabanninmu akan irin wato nauyin da Allah ya ɗora a kansu ta ba su wannan muƙamin. Saboda shi mulki ba wanda ya isa ya baka shi sai Allah. So idan ka ganka akan matsayin mulki, a wani mataki na mulki, ka san Allah ne ya kai ka. To kuma da Allah ya kai ka ɗin nan, ka san akwai wani nauyi a kanka da ya kamata ka sauke. Bai kamata ka hau kawai kana ta sharholiya ba. Bai kamata ka hau kana ta sace-sace na abin nan. Bai kamata ka hau ya kasance ba ka da kishin al'ummarka ba. Iyakaci sai dai kishin kanka da ƴan uwanka da matanka da aljihunka, ka sace kuɗin suka abin nan. Kullum mu riƙa nuna muna, wato burinmu ne mu riƙa nuna shugabanni ta hanya mafi dacewa. Ba sai mun fito muna zage-zage ko muna ɓace-ɓace ko a'a. Bisa ga girmama wannan za mu nuna maka, mu ce, "Your Excellency, a'a, mai girmawa ne, kaga irin abubuwan nan da kake yi, to ba shi ya dace ba." In ma kana yin, kai kana gani, to akwai abin da ake kira misplacement of priority. Menene yafi dacewa a yau? Yanzu misali, mu ɗauka kai gwamna ne kai, ya kasance kana da al'ummarka wanda ba su da cikakken ruwan sha a wannan jiha, wanda ba su da cikakken ilimi. In ka je makarantun su yana talakawa suke kai 'ya'yansu, kai ka san ba za ka iya kai ɗanka ya zauna ya karatu a nan wurin ba. Al'ummarka a yau Zai kasance 5,000, naira 5,000 tana sa mutum ya mutu saboda ba magani.
La hawla wala quwwata illa
Duka duka maganin na naira 5,000, amma sai dai a mutu saboda babu. Jama'arka za su tashi ba abin da za su ci. Jama'arka za su tashi noman ma da aka san mu da shi da kiwo ya gagare mu. To ka karɓo waɗannan maƙudan kuɗi da gwamnatin tarayya, kai kuma ka tara maƙudan kuɗi, kowane wata da ke karɓa biliyan, wani biliyan ɗin ma ka ji ma sai ya ɗauke maka.
La hawla wala quwwata.
Kullum kana tara wannan. To me ya kamata ka yi yanzu? Kai da kake irin wani al'ummar, kamata ya kaje ka ce za ka yi gada a babban birnin ko gada 10, gada guda bakwai ko gada guda shida. Gadar tana da amfani, amma ita ce ya fi dacewa yanzu ka yi da wa'annan matsaloli. To za mu riƙa sanyawa shugabanninmu akan hanya cewar wannan abin a yau shi ya fi dacewa a yi. Ba abin da ya kai ɗan adam martaba da daraja.
To kusan duk in ka duba, ba mamaki su gwamnonin su fi kallon yadda da yawa idan ba su irin waɗannan ayyuka ba, wasu a gefe sai su ce da kai gwamnan me kai, saboda abin da ka gina ɗin na daga ilimi, na daga ruwan sha, na daga kiwon lafiya da abin da ya kama da wannan, mafi yawa ba kasafai ne za a ce an gashi kamar yadda za a ga gada ɗin ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba mamaki in ka duba daga ko ɗan percentage da ake samu in aka ba da ayyuka masu ƙarfi a wancan gefe, ba zai fito da sakamako mai yawa ba na daga riba.
Idan ka ce sakamako mai yawa na daga riba, wato ni a gani sai kawai kana tunanin riba ta siyasa, cewar a nuna a ce ai wane ya aiki.
Ya yi kaza, ya kaza.
To amma ya za a ce idan ka kyautata wato yanayin rayuwar al'umma ka ba za ka iya nuna aka ce an samu riba ba, misali? Ka gane? Yanzu misali, a arewa ne muke da matasa ga nan miliyoyi, kuma kullum da tasowa suke. Ƙasar nan fa gaba ɗaya ƙasa ce ta matasa.
Ita
Najeriya ma gaba ɗaya, kuma mafi akasari arewa. To a ƙididdiga da aka yi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 60 na 'yan Najeriya suna ƙasa ne da shekara 30.
Kashi 60 na 'yan Najeriya.
Eh, shekarunsu ƙasa da shekara 30 yake.
Ya hayyu.
Saboda haka mu da muka wuce shekara 30 muka kai 40 muka abin nan, duka duka ba mu wuce kashi 40 bisa ɗari ba.
Na 'yan Najeriya
'Yan Najeriya gaba ɗaya, daga wanne ya haure daga shekara 30 zuwa shekara 100 ma ko abin nan, duka duka ba mu wuce kashi 40 ba. Amma ƙasan shekara 30 su ne suke wajen kashi 60 na al'ummar Najeriya. Saboda haka idan ka duba, Najeriya ƙasa ce ta matasa, kuma matasan nan a kullum daɗa yawa suke yi. Ka gane ko? To kuma suna nan a zube. An ce su karatu, sun karatu, amma sun fito da karatun ba aikin yi misali. Kuma aikin yin nan ba wai sai na gwamnati ba, ai akwai sana'o'i da ake koya mutane a sa su akan wata turba. Saboda haka yanzu sun bige da shaye-shaye da waɗansu al'amura na banza wanda ba su kenan. Idan ka duba arewa, akwai wani abu wato da ake mantawa, shine akwai fa annoba ta mata yanzu a arewa. Ga mata nan bula adadin miliyoyi ba mazaje. Waɗansu daga cikin mazajen an kakkashe su saboda harkar su Boko Haram ɗin nan da harkar ta'addancin nan da ake yi, an kashe maza. Kasan dai irin wannan rashin tsaron nan ya fi shafar maza, maza aka fi kashewa ko? To za ga maza, mata da yawa ga su nan, wato an kakkashe mazajen nasu. Waɗansu kuma saboda matsin tattalin arziki mazajen masu gudu. Mun sha haɗuwa da su a irin zagayen da muke muna hawa daga mutane, ka ga mace ga ta nan da 'ya'ya bakwai, takwas, ina mijinki? Wallahi yau shekara 2 mu san inda yake ba.
Inna lillahi wa
Ya fita kawai bai dawo ba. Zai dawo an jima, zai dawo gobe, zai dawo sati 2, har ma an haƙura da shi. Amma an bar wa macen wa'annan 'ya'yan. Kaga a inda Allah ya halicce mu, namiji zai iya tsallakewa ba 'ya'yan shi, amma mace ba za ta iya tsallakewa ta ba 'ya'yanta ba, sai dai ta mutu. Saboda haka ga su nan da 'ya'ya, a gane ko? Sannan waɗanda ma mazan ba su gudu ba, akwai matsalar annoban sakin aure a arewa.
Ba don komai ba saboda matsin tattalin arziki. Nan da nan sai ga aure ya mutu, nan da nan sai ga an yi abin. Yanzu waɗansu gwamnati suke cewa suna tara mata da abin nan a yi aure ɗin ake kira mass wedding ɗin a tara da yawa a yi. Ka bincika ka ga guda nawa ne suke zama a auren su shekara 1 ko shekara 2 auren. Waɗansu ma suna shiga ne kawai ɗan wannan abin da za a ke ɗan raba, ana raba katifa, ana raba waye, su karɓa je siyar kawai su tafiya su ci.
La hawla wala quwwata.
Duka waɗannan abubuwa ne. To yanzu mu koma ga tambayarka. Yanzu mutumin da ya zo, shugaban da ya ɗauki wani mataki ya sauwaƙa wa mutane akan wannan, ya kawo musu mafita akan wannan, yanzu a ce ba shi da abin nunawa? Yanzu idan ka je mu ɗauki harkar ilimi, harkar ilimin nan fa yanzu a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce Najeriya a duk duniya ita ce tafi yawan yara waɗanda ba sa makaranta, waɗanda suna da daidai shekarun shiga makaranta. Ka san ita makaranta akwai daidai shekarunta, makarantar boko akwai daidai shekarun da yaro ya kamata yana makarantar firamare. Idan ya wuce wannan zai mushi wuya ya shiga firamare saboda ya girma ya gaga. Akwai daidai shekarun da ya kamata ya kasance yana makarantar sakandare. In ya wuce wannan shekarun zirma zai mushi wahala ya shiga aji ya zauna. To yaran da suke daidai waɗannan shekaru, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wajen a duk duniya Najeriya tafi yawansu.
Waɗanda ba sa makaranta.
Waɗanda ba sa makaranta. Kuma idan wata ƙididdiga kuma da aka yi a arewa, kusan kashi 65 na irin waɗannan yaran ba sa makaranta a biranenmu da ƙauyukanmu. Waɗansu saboda ba iyayen, waɗansu da iyayen ma suna ganin wato karatun kamar bai da amfani. Ai ga wani, ga wani, ga wani ya yi karatun mai amfani mai ya mai. Saboda haka gara ma ka zo ka taimake ni a gona ko ka taimake mu je kasuwa. Ga su nan da yawa ba sa karatu. Gane ko? Kuma daga cikin waɗannan mafi a ƙiyasi da aka yi yanzu, a ƙiyasi da aka yi waccan shekarar ta wuce, shekarar 2025, an samu irin waɗannan yaran kawo miliyan 18.3.
Waɗanda
suke nan suna gararan ba sa karatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gane ko? Mafi yawa arewa ne. Na daga cikin waɗannan kusan miliyan 9.5 suna cikin harkar abin da ake kira almajirci. Ka gane ko? To harkar almajircin nan, idan muka dube ta da idan basira, ba za mu ce ba ta taɓa mana amfani ba. Ta yi amfani a da, saboda an samu mahaddatan Ƙur'ani sosai ta hanyar almajircin nan da farko, ko ba gaskiya ba? To amma ai zamani na canzawa. Yanzu ma ce tsakani da Allah, yanda harkar nan take a da haka take a yanzu. Mu duba yaran gasu nan, wani za ga yaron ɗan shekara 5 ba, shi bai ma kamata ma a ce an cire shi ma daga ɗumin ma rungumar uwar shi ba, amma yana nan akan titi an watsar da shi. Abin ya baka tausayi, ka riƙa tunanin ma yaushe suke karatun Alƙur'ani. Yanzu idan ka je ko ina arewa, ga suna akan titi yanna ka san su zo su kama kama da kokawa, saboda suna neman abin da za su ci. Gararan ba suke ko ta ina. Kuma kullum daɗa lalacewa abin yake. A wani ƙididdigar da aka yi dai bara, an gano cewar a kowane wata irin wa yara guda 700,000 ne sababbi suke shiga harkar almajirci a arewa a kowane wata.
Wani abu da doctors yake ƙarƙashin wannan abin da su malaman tsangaya da suke bayani, ya kusa ya kai adadi mai yawan gaske. Wasu daga cikin yaran da ake ganin su da roba ko akan tashoshi ko wurin cin abinci ko Gaba ta hanya inda za a ce motoci su an ɗan tsaye da su kafin su tsallaka titi.
ko kan hanya.
To wa'annan da yawa daga cikin waɗannan yaran da ake gani ba almajirai ne na makarantun tsangaya ba. Wasu ɗin da kamar da kai bayani a baya, ko talauci ko iyayen sukan turo su su nemi abin da su in yaran sun samu shi za a ci a gida, amma ba almajirai ne na makarantun allo ba.
To ya kamata shi ma wannan masu kallo da sauraro, tunda bidiyon na san mana zai raka Dr. Abdullahi, wannan abubuwan za su isa ga al'umma, mutane su ƙara fahimta cewa wa'yansu daga cikin yaran da muke ganin su, idan aka samu ko hold up ko kuma wuri a ce kafin a bada wuta ka tsallaka titi ka ga yara da yawa sun taso muku kaza, wasu wallahi duk ba yara ne na makarantar tsangaya ba.
Na yarda, amma bai canza labarin ba. Ka gane ko? Wato shi 'yancin sama wa yaro ilimin zamani haƙƙin ɗan adam ne, human right ne, haƙƙin duk wata gwamnati ne ya kasance daga lokacin da yaro ya kai wa'annan shekarun karatun ya kasance na makaranta. Ka gane ko? Kuma Allah ya wa ƙasar nan arzikin da wallahi za mu iya ba da ilimi kyauta. Abin da muke wato magana a kai shi ne, shi kanshi ilimin karatun tsangayar a inganta shi mana.
A zamanantar da shi.
A zamanantar da shi. Ka gane abin da nufi ko? Yanzu misali a zo a ɗauki yaran nan a zo a jibgewa malamin nan, shi da kanshi ba wadata ce da shi ba, guda nawa zai iya ciyarwa? Yanzu abin daɗi ne a kasance misali yaran musulmi ne kaɗai suke kan titi suke bara? Ko makarantun tsangayen suke ko ba makarantun tsangayen suke ba, me isa yaran da ya kamata suna makaranta suke kan titi? Wannan shi ita ce magana. Saboda haka ai akwai ƙasashe da yawa da suka yi, misali kamar Sudan, akwai ƙasashe da yawa da suka yi irin wayannan. Ka gane ko? A ɗauki yaran a inganta shi, a zamanantar da su, a kare haƙƙinsu na rayuwa, na lafiya, na abinci, na jin daɗin rayuwa, su yi karatu cikin yanayi mai kyau, su samu ilimin addini, wannan dole ya zama wajibi ne ga dukkan musulmi ya samu, sannan kuma su samu ilimin zamani wanda ta hanyar shi ne ake samun abinci, ake samun rayuwa mai kyau a duniya. Kuma in ka lura, ai akwai wata gwamnati ta baya da ta fito da wani tsari na makarantun tsangaya, ana cewa wai almajiri schools. Sun kafa irin wannan makarantun arewa guda 157 ko ina, amma har yanzu guda nawa ne suke aiki a cikinsu? Sai kaɗan ƙalilan. Duk mun fatalar da su saboda gwamnatocinmu, kuma gwamnatin wanne yi ta?
Ba musulmi ba.
Jonathan ne ba musulmi To amma yanzu ya bar mana, amma shu abin nan su shugabannin namu wanda mu ne ƴaƴan jama'a suna su amfana, sun watsi da su.
Jonathan ne ba musulmi ba.
So abin da muke nunawa kuma, insha Allah kwanan nan muna shirin za mu yi wato na babban conference, taron akan al'amarin nan na yara wanda ba sa makaranta, da al'amarin almajircin nan, da kuma al'amarin bara, saboda dole a bambance, akwai almajirci, akwai bara.
Akwai bara.
Kamar yadda nuna akan titi zaka ga mabarata ga su nan, maza da mata, yara da ƙanana. Ba dukansu ne suke cikin al'amarin almajirci ba.
Almajirci.
Amma kuma da masu almajircin da wannan duk mabarata ne, ko ba gaskiya ba?
Duka, eh.
Yawa, kuma dukansu ba wanda ya kamata ya kasance na kan titi. Ai wulakancin ɗan adam, wulaƙanta ɗan adam ne. Ai haƙƙin gwamnati tabbatar mutanen ta ba su wulaƙanta ba. Ya za ka ba al'umma ka suna kan titi da yaro ɗan kwano kullum? Sai in tunanin, to yanzu idan rashin lafiya ya kama su, ya za su yi?